Jama'a, yau ministan ilimi ya gana da 'yan matan nan guda uku 'yan asalin jihar Yobe wanda suka je suka ciyo gasar Turanci daga ƙasar Ingila. Sai dai bayan na ga sanarwar ganawar, sai kuma na ga wani abu kaman abin kunya. Wai Federal Government ta ba wa yarinyar da ta ci gasar Turanci a ƙasar Ingila kyautar naira 200,000. Shin da gaske 200,000 aka ba da ko kuma miliyan 200? Shi ne abin ya tsaya yana samun nana ta tunani a cikin raina. Shin yarinyar da ta je ta ciyo gasar Turanci all the way from Ingila to Nigeria, naira 200,000 za a ɗauka a bata? Shin da gaske ne ko ƙarya? Sharrin 'yan jarida ne ko kuma abin da Federal Government ta ba da kenan? Abun fa akwai abin mamaki fa, 200,000 fa, wanda ko ni a cikin arzikin da Allah ya mun zan iya kyautar 200,000. A ce Federal Government of Nigeria, a ce naira 200,000 ta ba wacce ta je ta ciyo gasar Turanci daga Ingila zuwa Najeriya, wacce ta doke sama da mutum 20,000 a cikin ƙasa 69, naira 200,000. Kai, a je a bincika da gaske ne ko ƙarya ne. Abun fa ya ban mamaki fa jama'a. Allah ya sa mu dace.